وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi da muka halarto a wannan bagire, wannan majalisi mai albarka, muna gaisuwar musulunci ga dukkan wanda muke haɗe da shi da maza da mata da duk wanda sauti yake kaimawa. Gaisuwar 'yan aljanna ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan gaisuwa, muna jaddada godiya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ainihin kyautar da ya yi mana ta samun dama da samun lafiya da ƙoshin lafiya irin wanda ta cancanta gare mu da samun halartowa a wannan majalisi mai albarka. Muna fatar Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda mun ka zauna a wannan majalisi, kuma ya sa mu tashi lafiya, kuma ya taimaka muna, ya jagorance mu ga gabatar da darasin yadda ya dace a gabatar da shi gwargwadon iko. Ba za mu iya cewa sai mun yi komai ba, saboda muna koyo ne.
Koyaushe muna dai ta da kokon bara ga duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sayi ci kitibis da ainihin maganganun da ba su yi daidai ba ko kuma sun ka saba da gaskiya, ƙofa buɗe take da ya taimaka mana ko ta wace hanya ce, insha Allahu, domin samun gyara a inda an ka samu gyara ɗin, in Allah ya so ya yarda, domin a gudu tare kuma a tsira tare. Yau a kwana a tashi ga mun kai ga muna cike da muna ɗauke da azumi na 20 ga watan Ramadan. Shekarar musulunci ta manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama tana da shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da kuma 20 shi ma ga watan uku na miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam, wata shekara ta 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi muna jagora ya taimaka mana. Jiya karatunmu da muka gabatar suwa, mun yi karatu muna bayani akan abin da ya shafi sibga. An yi bayani akan abin da ya shafi sibgatallah. An ka yi bayani inda malamai sun ka yi bayani a kai, sun ka ɗan yi wasu bayanai na nahawu, kuma an ka ɗan karanta bayanai ɗin. Ni ma kaina kuma a cikin wannan gabat na ga na faɗi wasu kalamai waɗanda ban kammala zancen ba da daidai da an kai maganar ainihin sibgatallahi, aka ce masdarun mu'akkadun fa huwa maf'ulun mutlaqun li fi'lin mahdhufi taqdiruhu ilzumu. Haka shike wal irabin da na yi sai ban kammala shi ba, da cewa ilzimu fi'ilun ne mudari, fi'ilun ne, fi'lu amrin ne, fi'lu amr majzumu ala jazmihi alwaw, wanda shine abin da ban magana ba, sai ni faɗi wasu zantuttuka na daban. Ina fata Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya fi mani a abin da na faɗa ba daidai ba, kuma ya sa ‘yan uwa in sun gano shi su ainihin jeho su san cewa insha Allahu shirye muke da gyara duk abin da ya cancanta a gyara. Na a ayarmu da muka karanta, sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibghatan wa nahnu lahu amilun, tana ainihin bayan ko kuma tana gaba da ayar da ke tafe, wadda ita ce za mu tashi a kanta. Ita wannan aya ɗin an gama bayani a kanta, amma sanadiyyar dawowa da ita baki-bakin farkon akwai wasu bayanai waɗanda ba sai an karanta ainihin zancen ba, ba sai an karanta ayar ba, amma ina son ɗan sake wasu bayanai da ni ɗan tsinto muna don su ƙara tabbatar muna da abin da ke cikin aya ɗin. Abin da ke cikin aya ɗin, kamar yadda yake, ana muna ishara da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala a inda ya karanta, an karanta mana aya ɗin sibgatallah, an yi bayani, sai an ka ce ma cikin bayanin da malamai sun ka kawo da suka ce ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maganar Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce atuhajjunana. To kafin wannan ta kalmar atuhajjunana, an yi bayanai game da sibga, sibgatullah, wadda an ka yi magana a kan cewa ita wannan sibga ɗin, alamun Abbasin fi riwayatul Kalbi wa Qatada wal Hasan addinullahi.
Ita ake ce ma sibghatullah, ma'ana dinullah ko kuma dinallahi. Wa innama sammahu sibghatan li'annahu yadhharu athru ad-dini ala al-muta'abbidin, alal mutadayyinin, alal mutadayyin. Saboda an ambaci sibga saboda kasancewar ita wannan ɗabi'a ɗin, kamar yadda an karwaito daga Abbas da Kalbi da Qatada, sun ce abin da ake nufi da wannan dinullah. Sannan kuma an ka ambaci cewa abin da sa an ka ambace shi sibghatullah, a sibghatullah, ya ce li'annahu yazharu atharu dini, saboda alamomi na addini suna bayyana alal mutadayyini, akan wanda yake addini. Duk addinin da mutum ya kai, to alamomin wannan addinin suna bayyana gare shi. Kama yazharu atharu sabagi ala thawbi, kamar yadda alamomi ko gurabu suke bayyana ga ainihin na rini, suke bayyana ga tufahi. Idan an kai rini ga tufahi, waɗannan gurabun ko kuma alamomin rini da an ka yi ma tufahi, waɗannan ba za su rabu da shi ba, ba su rabuwa, suna tare. To kazalika mai addini, ku ɗan kula sosai, kazalika mai addini shi ma an rina addinin shi, zuciyar shi da addinin da yake a kan shi. An rina addinin shi a zuciyar shi da wannan addinin, za a ga alamu na wannan addinin na shiga cikinsa. To kamar yadda yake idan an kari na tufahi da rinin da duk an kari na su da shi, to wannan rini ɗin to za su yi ainihin bayyana, zai bayyana ga waɗannan tufafi, kuma suna yana nan ɗaya da waɗannan tufafi ɗin. Sai aka misalta rini na tufafi wanda za a yi ga tufa wanda ba zai ainihin kankare ba, kuma mun riga mun san da haka, duk abin da aka tsara, duk tufafin da kowa yake saye, za a samu cewa akwai ba haka asalin saƙar take ba, kamar irin yadda suke ba. An sake musu wani rini, an ka sanya musu wasu kalan nau'in da ake so su hito a kai. To kamar yadda wannan kalar da an kai rina su da shi, waɗannan tufafin tana nan ɗaya, ba za ta ainihin gushe ba. Hakanan shi ma zuciyar mumini tana rine da addininsa, ba za ta ainihin samu ainihin rarraba ba. Shi ce li'annal mutadayyina, saboda mai addini, yalzamuhu wala yufariquhu, wani addinin yana lizimtar ainihin zuciyar shi, ko yaushe ba zai rabu da shi ba. Kasabagi, kamar yadda ainihin rini yake, yalzamu thawba, yana lizimtar tufahi. Wa qala Mujahidun, Mujahid ya ce kuma abin da ake ce ma sibghatallah fitratallahi, halitta Allah. Wa huwa qaribun wannan min al-awwal, wannan shine a kusa, shi ya zama wa kusa bisa ga na farko. Na farko mai an ce dinullah, sai aka ce kuma nan ga wannan abin da ruwayar Mujahid ya ce abin da ake ce ma sibghatallah fitratallah, kamar yadda bayani ya gabata na ainihin jiya ko shekaran jiya, wato ainihin a halitta Allah. Wakila sunnatallah, kuma an kace wasu sun kace daga cikin masu fahimtar da ma'anar aya din sun kace a sunnatallahi, wato sunna Allah ce. Wakila arada bihil khitan, abin da ake nuhi da sibgatallah, fitratallah, an ka ce alkhitana shine kaciya, li'annahu yasbugu sahibahu, saboda yana rinar da ma'abucinsa, yana ita kace tana rine ma'abucinta biddami, da jini. Wa qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce hiya annan nasara, ita Wannan kalma ɗin, abin da ake nufi da ita cewa Nasara sun kasance idza wulida li ahadihim waladun, idan an ka haifan ma ɗaya daga cikinsu, idan an ka haifan ma ɗaya daga cikin Nasara, an ka haifan musu da ɗa, fa'ata alaihi sab'atu ayyamin, kwanuka 7 sai sun ka zo, wato ma'ana yayi kwana 7 da ainihin haifuwa, yayi kwana 7, ghamasuhu fi ma'in, sai a nutsar da shi a cikin wasu ruwa, fi ma'in lahum asfar, suna da jajajaja, sai a nutsar da wannan jaririn da an ka haifa ya yi kwana 7, ran da duk ya kammala kwana 7 sai a nutsar da shi wannan jaririn a cikin waɗannan ruwa ɗin. Yuqalu lahu, ana ce ma waɗannan ruwan al-ma'amudiyya, al-ma'amudiyya, ruwan da ake jiƙa ake sanya wannan jaririn da ya kwana 7 da haihuwa. To waɗannan ruwa ana ce musu al-ma'amudiyya. Wa sabaguhu, sai su rine shi, bihi, da waɗannan ruwan, li yutahhiruhu, don su tsalkake shi, bi zalikal ma'i, da waɗannan ruwan, su wanke shi, su yi mai kwal da waɗannan ruwan. Wato sai su wanke shi tare da makanar khitan, da bagirin da ainihin bagirin kaciyar shi. Fa idza fa'alu bihi zalika, idan sun ka aiwatar da shi haka, sun ka yi mishi irin wannan aikin, su Nasara, kalu, sai su ce al'ana sara nasraniyan haqqan, al'ana sara nasraniyan haqqan, sai su ce yanzu kan ya zama ba nasare na gaskiya, na ƙwarai, wato haifaffen Nasara. Fa akhbara Allah, sai Allah ya ba da labari, ya ba su labarin anna dinahu al-islam, cewa addini shi shine musulunci, ba abin da sun ka aiwatar su ba, la ma yaf'aluhu nasara, ba abin da Nasara sun ka aiwatar da shi ba shine addini ba. A addinin musulunci kam, to shi abin da addini shine addini na musulunci. Anna dinahu, abin da addinin Allah, to al-islam shine musulunci, ba abin da Nasara suke aiwatarwa ba na su jefa jariri in ya kwana 7 a cikin waɗancan ruwan waɗanda ake ce ma al-ma'mudiyya, ba wannan shi a addini ba. Wa huwa, a wani yin haka ɗin nan shine sai an ce abin da ake nufi dai kawai, wato an zo da wannan siga ce don a tabbatar da cewa dukkan komai, wato domin a yi abin domin nutsawa ta gaba ɗai, addinin Allah gaba ɗai shi ne dai addini na wancan wanda mun ka fi sani, wanda an ka aiko Annabi Ibrahim da shi. Qala al-Akhfash, ɗaya daga cikin malamai ya ce, hiya badalun min qawlihi millata Ibrahim, shine badal na kasancewa zancen shi da yayi cewa millata Ibrahim shine addinin Annabi Ibrahim. Wa man ahsanu min Allah sibga, wannan mun riga mun ji wannan. Waye yake mafi kyawun ainihin rini irin na Allah? Wane ne ainihin irin wanda yake mafi kyawun rini ga addini irin na Allah? Ainihin wakila tatahiran, wane ne a mafi tsalkakewa, mafi tsabtacewa ga addinin Allah? Babu wani wanda yake mafi kyawu, mafi tsabtatuwa ga addini in ba irin wannan addini ba na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu lahu abidun muti'un, masu biyayya muke ga wannan addini din. Wannan bayanin daga cewa ya dace mu ainihin san da shi, mu kuma wato mu kasance mun ɗauke shi da kuma bayanin da ya gabata akan wanda za mu ji yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya ba mu lokaci. Akramakallahu, am taquluna inna Ibrahim. Shine ko?
ولا تحاجوننا dai.
Na'am, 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 na'am. Akwai bayanin na ɗan baro shi baya da wanda suke bayani akan cewa wanda Allah tabaraka wa ta'ala suke cewa qul ya Muhammad, ce ya kai Muhammad, atuhajjuna fillahi, karanta.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, Qul ya Muhammad lil Yahudi wan Nasara, ce ga Yahudawa da Nasara ya kai annabi Muhammad, atuhajjunana, shi yanzu kuna jayayya da mu, fillahi, game da Allah, game da al'amari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuna ainihin jayayya ne, kuna wani musu da mu, fi dinillahi, game da ainihin addinin Allah. Wal muhajjatu, mala ya ce abin da ake ce al muhajja al mujadala, kuna jayayya, li izharil hujjati, domin jayayya domin bayyanar da hujja. Wa zalika, wannan ko bi annahum qalu, saboda sun kasance su Yahudawa da Nasara sun kasance suna cewa innal anbiya kanu minna, annabawa sun kasance daga cikinmu, annabawa cikinmu suke. Yahudawa sun faɗa, Nasara ma sai suna faɗa. Wa ala dinina wa dinina, akan kuma addininmu da kuma addininmu. Wato ko waɗanne daga cikin Nasara da Yahudawa suna faɗin wannan, suna cewa addininmu aqdamu, shine an mafi ainihin gabata, shi ya gabata, shi an na ainihin sahun gaba. Fa nahnu aula billahi minkum, mu an mafi cancantuwa, mu an mafi kusa ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa ga ku. Abinda suke ce ma a ainihin al'umma ta Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama, ko abinda suke ce ma shi ma manzo Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wa qala Allah, sai Allah ya ce masu, yanzu kuna jayayya da mu game da shi Ubangiji, game da al'amarin addinin Allah kuke jayayya da mu. Wa huwa rabbuna, kuma gashi shi Ubangiji ɗin nan shine ubangijin mu, wa rabbukum, kuma shi a ubangijin ku. Wa nahnu, mu, wa antum, da ku, sawa'un, duk daidai muke, fillahi, game a wajen Ubangiji duk daidai muke, babu ainihin fifiko. Fa innahu rabbuna, shi ubangijin mu ne tabaraka wa ta'ala. Kuna yi mana ainihin kuna faɗin wannan ku nuna cewa wato ku ne abin waɗanda suke a mafifita bisa gare mu, wato mu ba mu da wata daraja, sai dai ku adda wata daraja. Wannan abin da sun ka faɗa kenan, abin da kai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ainihin magana akan shi kenan, bisa ga su waɗannan Yahudawa da kuma Nasara da sun ka ainihin faɗi wannan zantuttuka ɗin. Allah tabaraka wa ta'ala sai mai musu raddi da wannan magana ɗin, sai ce yanzu kuna jayayya ne? Ya ce a fa innahu rabbuna wa rabbukum, shi Allah tabaraka wa ta'ala shine ubangijinmu kuma shine ubangijinku. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukanmu suna gare mu, haka kuma ayyukanku suna gare ku. Likulli wahidin jaza'u amali, kowanne daga cikin mu, kowane mutum ɗai yana nan ɗauke da sakamakon aikin shi da ya aiwatar. Fa kaifa tad'una annakum awla billah, don me kuke ikirari, kuke da'awa da cewa ku ne an mafi cancanta ko an mafi kusa ga Allah? Wa nahnu lahu mukhlisuna, ga mu muke tsalkake ibada, mu muke tsalkake addinin mu ga Allah tabaraka wa ta'ala, ba mu haɗa shi da kowa. Wa antum bihi, kuma ga ku kuma game da shi wannan addinin, mushriku da kuna ainihin mushrikai game da bin addinin Allah, ma'ana kuna bin wani addini Ko kuma kuna bauta ma wasu, kuna bauta wasu ababen bauta waɗanda ba Allah ba, tare da kun san cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicce ku kuma shi ya kawo ku a wannan duniyar, da abin da kuke faɗa cewa ku ne an na farko, sannan ku ne a mafi cancanta. To don me kuke yin shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ya ce al-ikhlas, kalmar cewa tan kalimat atuhajjuna fillahi, karanta mana ayan nan, karanta mana ita, kuma karanta mana ita.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am, wannan kalma ta ƙarshe da ma ita ce nake son nace ba da sake karanto mana ita, cewa wa nahnu lahu mukhlisun. Ga shi ne sun ka faɗi cewa a yaya zai kasance in ma hakkuna cewa ku ne kun ka cancanta ga Allah, ku Yahudawa, amma mu muke tsalkake addini, ba mu saba ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba mu shirka a cikin abin da muke gabatarsuwa na ibada, amma ku kuma kuna shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuna shirka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine sai Sa'id ibn Jubair sai ce wannan al-ikhlas, abin da ake ce ma kalmar ta ikhlas, ita ce ne kawai son sai mu ci. Al-ikhlas an yukhlis al-abdu dinahu wa amalahu. Abinda ake ce ma ikhlas shine bawa ya tsalkakar da addinin shi da kuma aiki ne. Duk aikin da mutum za shi, ya tsarkakar da wannan aikin nashi. Duk aikin da zaki, yar uwa, to ki sa natsuwa, ki san kin yi wannan aiki tare da ikhlas, shine tsarkake shi, kin yi shi don Allah. Ki sanya yin wannan aikin naki don Allah ba tare da kin cuɗanya shi da wani abu wanda babu Allah cikinsa ba. Duk aikin da zaki, ki sanya cewa kin yi tsarkake, kin tsaftace shi, wato irin yadda ya cancanci a tsaftace shi. Kakki yadda ki jefa kowace gaba ko wani abu wanda shike zai lalata wannan aikin, ya hana mai cikakken tsarki. Ki tabbata cewa kin yi shi don Allah. Wala yushrika bihi, a kan mutum ya yi shirka da cikin wannan addinin nasa, fi dinihi, a cikin addininsa. Wala yura'i bi amalihi, kuma kai yayi riya a cikin aikinsa. Riya an ɗan yi bayani shekaran jiya, ina jin kwana satin da ya gabata ne, an yi bayani game da abin da ake nufi da riya. Aikin da mutum za shi sai ya komo yana ta ainihin yin, yana faɗa masu, ko kuma aikin da za shi don a ga ya iya, ko kuma don a ga ya yi, ko kuma ya yi aikin ya zo ya ta faɗi, a sum'a kenan, ɗaya daga cikin ɓangaren riya. Ko kuma ya yi ɗin ƙarara, a bai ce kowa, bai faɗa ma kowa ba, amma dai yin da ya yi, ya yi aikin ne, kin yi aikin ne don ɗai a gani a ce a kai, wancan lalle ita ma ta iya. Kuma aikin nan na ibada fa, aiki na ibada na wadda aka wa Allah kuma a sami lada. To idan kin kai shi, ki yi ƙoƙari ki jehi shaiɗan, kai ya sanya miki ainihin yin riya a cikin wannan aikin, don a ce ka wane, wance ta iya, ko kuma wance ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. In an yaba miki wannan, wata riba ce ta daban, amma dai ki yi abin da za ki yi shi don Allah, shine ikhlas. Kakki yadda ki jefa riya a cikin dukkan kowane irin aiki naki, ko kai ko aikin abincin ki da wanda ki tsarawa, ki tsara abinci mai kyau, ki tabbata in kin kai za ki samu yabo ko ga mazan, ga mijinki da kuma waɗanda suke cin abinci ɗin. Za a ce wance ta iya miya, ko ba a faɗa ga hili, za a ce matar wani ta iya miya. To ko ƙaramin misali ne, to ko shi in kin kai aikin bautar Ubangiji ce kin kai, Don ɗa'ar da Allah ya ce a yi zuwa ga maza ita ce kin kai ga miji, ita ce kin kai, kin wa mijinki duk abin da yake so kin mai, wannan za ki sami lada a kan shi. To kar ki yadda ki sanya riya a cikin wannan aikin. To ɗan wannan kenan, balle sauran ibada wanda za ki zo ki yi. Ce wance ai ko ka zo kana kai wata tana ta sallah, tana sallar duha. Ai in ka zai in ka to kar ki yadda kina yin aikin ki don Allah a zo a lalata miki wannan aikin. Matuƙar kin kai aikin don a yaba, a gani ko a jiki an yi kina yi, a ce kin yi abin ƙwarai, an lalata miki. Shi ya shigo ya yi aikin shi ya baki kwamɓar baki da komai. Ya kin tashi wa qadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alnahu haba'an mansura. Shi kenan kin abin da duk kin ka aiwatar, shaidan ya rushe shi, ya narke shi, kamar yadda kin ka san ainihin yadda ake sheke toka, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan aikin ya koma kura abin toka abin shekewa. Don haka yana da kyau yar uwa a lokacin da zaki yin ibada, kakki kasance, kakki yadda ki ga a ke kin natsu da kanki. Wato shaidan yawo yake kamar yadda ainihin jininki yake yawo cikin jikinki, haka ne shaidan yake yawo cikin jikinki. Aikin da duk kike, ki yi ƙoƙari ki nisantar da sanya riya a cikin wannan ibadar taki. Qala Fadilu, Fadilu ya ce, ɗaya daga cikin malamai ya ce, tarkul amali min ajalin nasi riya'un. To kun ga wata gaba, wannan gaba da muke da za mu karanta guda biyu, gaba biyu ce guda biyu. To da waya da wuya in ba sa'a mutum ya yi ba ya hita daga cikin wannan ɓangare ɗin. Amma mu yi ƙoƙari mu yi irin muhawala da duk za mu iya yi. Fadil ibn Iyad ya ce tarkul amali, barin aiki, min ajalin nasi, saboda mutane. Aiki ne na alkhairi, aiki ne na alkhairi, amma kice da kuma da mutum ya zo ya sai kuma sai mutane su kama ce mishi kaza, su kama ce mishi kaza kaza kaza, yayi kaza kaza kaza. Ni shi na sa da na gani shi ba zan ce ba zan yi komai ba. Asha ya koma riya. Barin wannan aikin, ki ce ba za ki yi aikin ba saboda in kin kai mutane za su ce kaza, za su ce kaza, za su ce kaza. To barin wannan riya'un, kuma riya ce. Wal amalu min ajalin nasi, sannan yin aiki, ki yi aikin don mutane, don kada a ce to in baka yi ba, in baka yi jama'a sai a ce, sai mutane su ce kaza kaza kaza. Kenan aikin da kin kai baki don Allah ba, don kada mutane su ce miki ainihin kaza kaza kaza, nan ko da an kai kaza nan ba wanda ya ganta gidanka, bata zo gidanka, bata yi kaza ba, da ni ma kaza kaza. Wanga a lokacin da duk kin ka samu kanki cikin wannan, ki yi ta'awuzi ga shaidan, shaidan ya shiga. Ki samu ki yi ta'awuzi, ki kore shaidan. Yin aiki don wasu, don wasu su gani, don wasu su gani, shirkun, shirka ce. Ku bari in kwatanta wanda ya hit, wanda abin ya fi samuwa gare mu. Misali, ta'aziyya. Kun ga ta'aziyya? Kun ga ta'aziyya da ɗaurin aure? To bari in komo ta'aziyya da wadda ta shafi maza da mata. Ɗaurin aure shi maza ɗaya ya shafa. Kun ga ta'aziyya, matuƙar baki ta yi don Allah da cewa an ce ke zo ki gaida mai wanda ya samu jiyayen rashi ba, kin kai don Allah ba, in dai kin yi don kada a ce baki zo ba, baki da lada. Duk wanda ya yi don kada a ce wai bai zo ba, shi da sa kin ka sa ta, kin ka saba takalmi ki kin ka tai, baki da lada. Kuma shi ne an ce shirka ne. Wal amalu min ajalin nasi shirkun. Yin aiki saboda mutane, wannan shirka ce. Ki yi aiki saboda mutane kawai, to shirka ce. Sannan kuma barin aikin kuma saboda mutane riya'u, shi kuma riya ce. Ma'ana ko ba irin wannan aiki ba, ko wani aikin wanda ya cancanci ki, Ko kuma bai cin ciki ba, sai kin ce bari in yi dai don kada mutane su ce, don kada a ce mutum bai yi ba, to shikenan ya zama riya. In ko kin ke don ɗai a ce, don kada a ce wance ba ta yi ba, sai kin ka yi, shirkun, ya zama shirka. To ainihin wal ikhlasu, shi kuma ikhlasi, an yi afika Allahu minhuma, shi ko sai Allah ya baka lafiya game da dukkan waɗannan cututtukan guda biyu. Shi ikhlasi shi shike raba ka da dukkan waɗannan guda biyu. In kai don ikhlasi shikenan, alhamdulillah. Mutane in sun yaba, oho, in ma ba su yaba ba, oho. Ikhlasi kai don Allah. Ikhlasi kin kai, kin yi don Allah. Amma in kin kai don kan mutane su ce, ya zama riya. In baki yi ba saboda in kai kin kai saboda mutane, ka a ce mutane su ce baki yi ba, ba mu gabance ba, ba ai kaza ba, ai ba da aka yi don hidima ga da an kai ba mu ganta ba, don shi ɗaya kin ka zo don ka a sake cikin kundin tarihin waɗanda ba su taho ba, to ya zama shirka. Amma Malam Fadil ibn Iyad shi ya faɗi wannan zancen. To haka kuma zance ne malamai suna faɗin shi sosai. Duk aikin da mutum za shi don kada a ce bai yi ba, to riya ce. Duk aikin da mutum ya yi don ai kawai a ce bai yi ba, shirka. Don haka yana da kyau ‘yan uwa mu kiyaye wannan, mu san abin da ya cancanci mu yi, kuma mu san abin da duk sanda za mu yi aikin mu ɗauki cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana halkance da mu, kuma yana ganin mu, yana ganin lokacin. Don mu yi mu shirya, mu san abin da za mu yi. Ki yi ƙoƙari ki yi aikin nan don Allah. In kin tafi wajen ta'aziyya, kin tafi don Allah, ki samu ladar da an gace kin samu, ba don wanci ta ce ba ki zo mata ta'aziyya ba. A'a, don Allah. An ce a gaida a yau wanci jiwaye waɗanda sun kai rashi, a yi musu jiwaye, a ba su haƙuri, a nuna musu Allah, a ba su haƙuri, kuma a yi addu'a ga wanda an ka rasa. Wannan ya halatta, lafiya lau, alhamdulillah. Amma ki yi don kada a ce baki zo ba, shikenan kin samu matsala. Ko namiji ya samu matsala, ku duk wanda ya yi wannan don haka ɗin, to ya samu matsala, ba ya da lada, hasali ma ya samu zunubi. Allah ya kare mu. Na'am, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce am taquluna inna Ibrahim shine ko? To bari mu ba a bakin nan ajin nan. Na'am, to ainihin da yake muna da ainihin bayanin da mun ka saba muka yi a ƙarshe, to ya kamata kuma wannan bayanin gaskiya a yi shi, don na ɗan tsinto wasu daga cikin bankan bitar tibin tambayoyin ba, amma dai na ɗan wasu tambayoyi ya dace a ce an yi bayanin su guda biyu ga jajjeru. Daga basani sai mu shirin cewa in Allah ya so ya yarda, ranar Asabar sai a yi tururuwa a samu ladar da za a ainihin girba ta ruhe tafsirin ɗin nan, in Allah so ya yarda, tabaraka wa ta'ala, insha Allah za a ruhe shi. A abin da mun ka karanta jiya, an karanta wasu tambayoyi na magana mace mai haida ko mai haihuwa za su ci abinci da rana ko ba za su ci ba, za su kame baki su yi kamun baki saboda alfarmar Ramadana. Me an ka ce? An ka ce a'a, an ba su dama suna cin abinci, za su ci abinci da rana, za su ci abinsu, za su sha, za su ci. Sai dai aka ce saboda maslaha sadda zari'a, aka ce kas su ci a bayyane, su ci abinsu a asurce, saboda musamman in akwai yara a cikin gidan, kada yaran su ɗauki cewa ainihin kenan ashe wance ita ma ba ta yin azumi. Wannan shi bayanin da an kai na jiya. An yi bayani, ba sai an sake maimaita shi ba, tunatarsuwa ɗaya ne na yi da gabar da muka karanta ta jiya. Don haka idan mace tana azumi, bai tana cikin al'ada ko haifuwa, To za ta ci, za ta sha, amma ta sha a asirce ko ta ci a asirce in akwai yara a cikin gidan. Amma dai ko babu yara, akwai muhimmancin da yake ɓoye kawai cin abincin da kike, kar ki ci gaban waɗanda su ba su ci ɗin. Na'am, sai tambaya ta yau ita ce: idza ra'atil mar'atu fi zamani adatiha yawman daman wallazi yalihi la tara, wallazi yalihi la tara dama tilatan nahari, famaza alaiha an taf'al? Macen da idan mace ta ga a cikin zamanin al'adarta, ta ga jini yau, gobe kuma bata ganai ba, yau ta ga jini, gobe ba ta ganin jinin. Ku kiyaye, yau ta ga jini, gobe bata ganai ba, kuma sai jibi sai ta ganai. To me za ta yi? Fa ma za alaiha, mi akan ta ta aiwatar? Menene akan ta an taf'ala, ta aiwatar? Malam ya ce jawab: الظاهر أن هذا الطهر أو yabusatun. Yace lalle abin da an mabayyani, wannan tsarkin ko kuma bushewar da take samuwa, allati hadat laha fi ayyamin haidatiha, wadda ainihin bushewar ta bijiro mata a cikin kwanukanta na haiba, tabi'un lil haidi, ya bi duka shina cikin ɓangaren ainihin haila. Fala yu'tabaru tuhuran, ba a lura da cewa waɗannan ranakun waɗanda take ganin ƙeƙashewa jini bai zo ba, ba a ɗaukar su lokutan jini, ba a cewa haka ainihin tsarki ne. Dukansu sun shiga cikin jerin gwanon wato ainihin jini. Wa ala hadha, saboda haka, fatabqa mumtani'atun mimma tamna'uhu minhu al-haid, za ta zauna, za ta ci gaba da zama wato mai ainihin hanawa ga dukkan abin da haila take hanawa sadda take da jinin. To wannan yinin ma wanda take ganin bushewa ba za ta ga jini ba, shi ma za ta zauna a cikin irin wannan tsarin dokar da take gani a cikin haiba. Wannan amsa kenan, tana da amsa guda biyu. Wa qala ba'd ahli ilmi, sashen wasu malamai sun kace, man kanat tara yawman daman, duk wadda ta kasance tana ganin jini a wani yini, wa yawman naqa'an, wani yini kuma sai ta ga tsalki, faddam haidin wan niqa tuhurin, ta ga jinin haiba da kuma sai ta ga tsalki, wato cewa ta samu tsarki ga kuma wani yini, hatta ya sila ilaiha 15 yawman. Yace an ka ci abin da za ta yi, duk wadda take cikin irin wannan, in ji sauran malamai abin da sun kai bayani cewa za ta ci gaba, ita wannan mai irin wannan lalura, an ga ce man kanat tara yawman daman wa yawman naqa, fadamu haidin wa naqa'i tuhrun. Sadda duk tagga jini, to lokacin jini ne. Sadda duk tagga bata ga jini ba, tana cikin tsarki. Kun ji wanga hukuncin da biyu. Sadda duk take cikin jini, tagga jini yawan ga yinin da tagga jini yau, tana cikin jinin haiba. Gobe bata gane ba, sai tana cikin tsarki. Za ta ci gaba da lissafawa akan haka: yau kwana ɗaya ɗin nan na haiba, gobe babu haiba, tsarki ake cikin shi. Ta ci gaba tsarka gyara a wannan lissafawa, wannan yinin na farko, gobe tsarki ne, jibi ainihin al'ada ce, hatta yasila ilaiha 15 yawman, har ya kai adadin kwanakin kwana 15 gare ta. In ya kai kwana 15, To shikenan, wasala ila 15 yawman sarat ba'dahu mustahada. Ta ya kasance daga bayan wannan lokacin, to ta kasance mai istihada, wato jinin nata na istihada ne kenan. Da bakin nan za ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Yace wa hadha huwa al-mashhur, kuma shi wannan shine an mafi shahara, shi an mafi yawa wanda kowa ya mai da rinjaye a kansa. Min zahabi a man zahaba al-imam, shine wanda kuma man zahaba al-imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, shine wanda kuma Imam Ahmad shine ya himai da rinjaye a kansa a cikin abin da ya himai da rinjaye akan tashin mazhaba Imamu Ahmad. Sai tambaya ta ƙarshe, ina fata kun gane wannan. Guda an ga ce ta ci gaba da kwanukan nan da ba ta ganin jini. Amsa ta farko an ga ce tana nan cikin jinin, ko da bata ga jinin ba za ta ɗauka su a cikin kwanukan jini. Amsa ta biyu an ga ce kwanukan jini da take gani ta lissafa su, kwanukan tsarki ta yi abin da tsarki ya cancanta, har ta kai lissahin adadin kwanakinta kwana 15. Ma'ana ko da abin ya wuce wata ta saba yi, da ta lissafa ya kai kwana 15, da shi kenan ta hita cikin ɓangaren wato ainihin wato masu ainihin haiba, ta koma masu jinin istihaba. Wannan shi abin da malamai sun kai bayani aka ce, kuma shi aka ce shi an mafi rinjaye. Tambaya ta gaba wace: hal yalzamul ha'idu taghayyiri malabisa? To wanda kusa sosai. Hal yalzamul ha'ida taghayyiri malabisaha ba'da tuhuriha min al-ilmi annahu lam yusibha damun wala najasa? Hal yalzamu al-ha'idu, ko yana lizimtar mai haila, taghayyiri malabisaha, ta canza tufahinta, ba'da tuhuriha, bayan ta yi tsarki? Ma'ana tana al'ada, tana saye da tufahin da take saye da su, tana cikin al'ada, to yanzu sai ta samu tsarki. Shin yanzu za ta aje waɗannan tufahi ɗin ne, ta aje su, za ta aje su ne, wato ba za ta yi sallah da su ba, tare da cewa waɗannan tufahin komi bai same su ba, jini bai same su ba, wata najasa ba ta same su ba, to amma za ta aje su? Shin kusa akwai mata waɗanda suke jahiliya ta yawa. To shine malam ya ce jawab: la yalzamuha zalika, bai lizimta ta canza tufahin, ta ce yanzu tunda waɗanga tufahin su da nake haiza nake saye da su, to yanzu tunda na yi tsarki bari in cire waɗannan in aje su in ɗaura wasu. An ce la yalzamuha zalika, wannan ba zai bai cancanta ba gare ta ba. Li'anna al-haidata, saboda haiba, la yanjisul badana, haiba ba ta sa jini a watan jiki ya koma shi ma mai najasa. Ko haiba tana sa haka nan? Haiba ba ta sa jiki shi ma ya koma mai najasa. Wa innama damul haid, kawai dai yanjisu, shi dai jinin haiba din shi a najasa, shine wanda zai zama wa najasa. Yace ma laqahu, abin da duk ya haɗu da shi, faƙat kawai in jinin ya sadu da jiki sai a wanke abin da ya sadu ga jikin, sai a wanke shi. Wali hadha amara nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an-nisa, saboda haka annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya umurni ga mataye.